Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Mutuwar aure na da ne a Jos shine aka min abin baƙin cikin da ba zan taɓa mantawa da shi ba, in ji Sadiya Kabala. A hira da ake da Sadiya Kabala da kafar yaɗa labarai ta BBC Hausa cikin shirin na Daga Bakin Mai Ita, ta amsa tambayoyi bisa ga al'adar shirin, inda aka yi mata tambayoyi da suka shafi sana'arta da rayuwarta da sauransu. Sadiya ta bayyana mutuwar aurenta na Jos akwai wani abu da ya faru na baƙin ciki da har ta mutu ba za ta manta da shi ba, wanda wannan baya rasa nasaba da irin rabuwar da suka yi da mijinta bayan wata 2 zuwa 3 da aure. Idan ba ku manta ba, jin kaɗan bayan mutuwar auren, mujallar Fim ta yi hira da tsohon mijin Sadiyan, inda a cikin hirar ya bayyana cewa Sadiyan maza take kawo masa gida, shi yasa ya sake ta. Wanda wannan labari ya ɗauki hankula matuƙa, inda Sadiyan ta yi ta jin maganganu daga mutane kala-kala marasa daɗi. Yayin da wasu kuma ke ganin laifin mijin na yi mata bita da gulli bayan saki ya bita da ɓata suna ko tonan silili. Bayan wannan, a cikin hirar Sadiya ta bayyana har yanzu bata yanke shawarar ci gaba da fim ko fitowa a wani fim ba, tukunna. Wanda sanin kowa ne tun bayan mutuwar aurenta na baya-bayan nan ta yi Abuja, shi ma bai ɗore ba, ta mai da hankali a kasuwancinta. Baya ga wannan, Sadiya ta bayyana kasancewa in ta tuna iyayenta da 'yan uwanta suna raye, tana kuma tare da su, hakan yana faranta mata rai. Kana an mata tambaya kan abin da mutane ke cewa na matan fim ba sa zaman aure, inda ta bayyana ba hakan bane. Kawai tasu ce take fitowa fili kasancewa su 'yan fim, amma akwai mata da dama da suke aure auren su yana mutuwa, amma nasu ba a gani kasancewa su ba 'yan fim bane. Da sauran amsoshi da ta ba da ga tambayoyin da aka yi mata a cikin shirin.
Aure na da nai na Jos da ya mutu. Su wannan abun ya sa ni baƙin ciki, akwai abin da ya sa ni baƙin ciki wanda har in mutu ba zan manta da shi ba. To sunana dai Halima Ahmad Muhammad, amma mutane sun fi sani na da Sadiya Kabala. An haife ni a garin Kaduna, kuma na yi makaranta a garin Kaduna. Sannan daga nan ban dai nisa a karatun ba, daga nan sai na shiga harkar wasan Hausa, ma'ana Kannywood.
Me yasa kika fara fim ɗin Kannywood?
Eh, abin da ya ja hankali na tun dai ina yarinya, so in ina kallo haka abubuwan suna burge ni. So daga nan sai na fara tunanin kai ni ma kaman fa in je a yi da ni. Sai na ga to shikenan. Ka san aka ce maka mutum na da rabo a abu, so ko ta halin kaka sai ya samu ya cimma wannan abin da ya sa a burin shi. So fim ɗin dai da na fara yi shine Haidar. Ban yi wasu fina-finai da yawa ba, don ina ga akalla ba a gasar ba fim ɗin da na yi da wuya ma in za su kai 10 sai na yi aure. Tunda aure na ya mutu yanzu kimanin kusan shekara 2 da wani abu, kusan 3 ake nema, gaskiya ban koma fim ba. Lokacin da aure na ya mutu, so already an dan mummun tayin fim ɗin. So amma a lokacin kawai sai na ji ba wai ban da ra'ayin yi ba, amma kawai sai na ji hankali na yanzu ba a can ya karkata ba, kawai sai hankali na ya karkata. So already duniya ta sani, sai na lissafin to yanzu me zan yi, kawai sai na buɗe business. To yanzu ina business ne.
Me kike kashe wa kuɗi? Sarƙa da ɗan kunne ko takalmi da turare?
Sarƙa bai dame ni ba. Haka takalmi zan iya sa maka takalmi na guda ɗaya in fi wata ina maka yawo da shi. Amma ni inda na fi kashe kuɗi da inda aka fi cin kuɗi na shine turare. Dan gaskiya ina ƙaunar turare. Dan ni mutum ko tafiya za a yi a ce kira a zintsira ban me zan kawo miki, zan ce turare.
Mece ce kyautar da ba za ki manta ba?
Kyauta ɗaya ce. Gaskiya ta fi kowace bani mamaki. Wanda ina zaune kullum buri na mafarki na kawai in ji an ce gani nan na ke ta hazo na isa ƙasa mai tsarki. Kawai aka ce min an bani kyautan umara. To wannan kyautan bana taɓa mantawa da ita. Umara ta ta farko.
Wani abun farin ciki ne ba za ki manta ba?
To gaskiya abun farin ciki shine kullum idan na tuna mahaifiyata da mahaifina suna raye, na tuna 'yan uwana kowa da kowa na raye. Gaskiya ina jin daɗin wannan abu.
Wani abun baƙin ciki ne ba za ki manta ba?
Gaskiya abun baƙin ciki da ya faru da ni shine kamar wanda a duniya ba zan taɓa manta shi ba. Shine aure na da nai na Jos da ya mutu.
Su wannan abun ya sa ni baƙin ciki. Akwai abin da ya sa ni baƙin ciki wanda har in mutu ba zan manta da shi ba.
Me yake ɓata miki rai?
Idan na kira wanda nake so bai ɗauka wayata ba. Wannan na sa ni shiga damuwa.
Wace irin mota kika fi so?
An zo wajen. A duniya in kana so ka ƙarar min da tunani, ka gama burge ni, kawai ni in fito gida in iske an faka 406 da Hilux. Ni fa Hilux kowace iri ce, in dai Hilux ce, in ga an faka 406 da Hilux, kawai in fito ina shawagi, kawai in tsaya in kalle su, to ni shi kenan ka gama ƙarar min da tunani na. Ina son 406 da Hilux. Kuma in dai kuɗi na ya kai sai na siya.
Wani abinci kika fi so?
Shinkafa da wake mai da yaji.
Dan wake da dambu da burabusko ne kika fi so?
Dan wake, dambu, burabusko. Dan wake tun balle na manja.
Gulma ko tsoro, wanne yake da shi?
A bana da gulma, saboda tun da nake gaskiya ba a taɓa turke na an ce na yi gulma ba gaskiya. Amma dai ina da ɗan tsoro, tsoron dai kawai kuma na mutane ne.
Wane ne saurayinki na farko?
Kai, ba zan manta ba. Ina da wani saurayi, sai muka yi faɗa. Kawai wancan daga ya zo rabo fa, yana zuwa ya raba mu, muka rabu. Ya raba mu azin mu daina faɗa kaza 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 kaza. Shikenan kuma ya dawo ya ce yana so na, sai na ga to wannan da ya zo ya ce mu raba mu daina faɗa ya fi wancan hankali. Kawai sai muka koma muna soyayya da
A lokacin aurenki, farin ciki kika yi ko baƙin ciki?
Gaskiya duk wanda ya ce maka zai yi aure kuma ya zama na kai ka kawo mijin da kanka, ai ba magana wani damuwa. Gaskiya ni murna na dinga yi, don burin kowace ya mace a ce ga tana a gidan mijinta.
Ko da za a kai ki gidan miji ma baki kuka ba?
To kuka dai ba za a rasa ba. Dole za ka yi kukan rabuwa da iyayenka. Wannan dole ne. Amma
Kin taɓa yin wani laifi aka yi miki duka?
Akwai. Don ba zan taɓa mantawa ba, mamana ta aike ni da 200. Lokacin ana yin kwale-kwalen nan na takarda. So da ana yi sai aka aike ni da 200, ba zan manta ba. Lokacin 200 fa kamar 2000 yanzu take. Sai na yi kwale-kwalen da na yi kwale-kwalen da na tashi da na je siyo abin da aka aike ni ban samu ba. Kawai ina zuwa hanya na kusa gida sai na yayyaga kwale-kwalen sai na jefar. Da na yayyaga kwale-kwalen na jefar, sai da na isa gida na ɗauko kuɗin in bara, sai na ga to ai ba wai takaddan ba ne na yaga da jefar, kuɗin ne na yaga na jefar. To wannan kwale-kwalen da na bata na takaddan, to abin da ya bata mata rai kenan ta mun dukan tsiya.
Minti nawa kike yi a wanka da kwalliya?
To gaskiya ni dai da wanka na da kwalliya na dai, to gaskiya ba na wuce ko minti 20 ba na yi, saboda ba na kwalliya. Ko powder ba na shafawa in ba ta kama ba. In ban shafa powder ba ma na fi kyau.
Ana cewa matan Kannywood ba sa zaman aure, me zaki ce?
So da aure da mutuwa duka lokaci ne, kuma kowane bawa yana tare da kalar tashi kaddara. Babu ya macen da za ta so ta ce ta yi aure ta fito, babu. Duk wacce kaga ta yi aure ta fito, to cikin biyu ne. Wataƙila matsalan daga gun mijinta yake, wataƙila kuma daga ita yake. Amma duk wanda ka kawo shi ka aure shi, ka aure shi ne saboda kana son shi. In ba ka son shi ba za ka aure shi ba. To wataƙila akwai abin da in ka shiga gidan za ka tarar da bai maka ba, ko shi in kika shiga zai tarar da maybe akwai wani halayyanki da bai mai ba, sai ku samu matsala ku rabu. Kuma idan Allah ya riga ya rubuta miki cewa sai kin yi aure 100 kafin ki mutu, dole sai kin yi. So akwai wanda da yawa auren su na mutuwa, amma saboda ba su saida ma duniya da fuskan su an san su ba, so ba a ganin nasu. Amma shi dan Kannywood saboda already duniya ta san shi, so shi yasa nashi bai boyuwa. Duk abin da yayi, akwai wanda zaka ga a gidan shi ma yana da yara zawarawa ko kannai zawarawa, amma zaka ga wata an sake ta ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, amma ba a sani ba, ba a ji saboda ba a san su ba. Amma mu da aka san mu, shi yasa namu ya fi zafi. Amma kowace mace burinta in ta yi aure ta zauna.
Idan aka gayyace ki wani babban fim, zaki shiga?
Gaskiya yanzu ban gama deciding cewa zan koma ko ba zan koma ba.
Amma ko da wani lokaci zan iya cewa zan koma, amma ina fatan kafin lokacin da zan koma Allah ya bani mijin da zan je in zauna in yi zaman aure na, wanda zai zama na mutuwa ce kai za ta raba ni da shi, insha Allah.